Wato a Sahihul Bukhari ne aka halatta cin doki, aka ce ya halatta a ci doki. Kuma ka san abin mamaki? Sai aka kawo hadisai, aka ce kuma dalilin hadisan nan sai aka ce wai babu wata aya da ta hana cin doki a Qur'ani. Yau ko zaka gane Qur'anin nan labarin shi kake ci. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, a ɗaga shi. Bari mu karanta hadisin sannan mu biyo da mangara mu kuma kawo ayoyin da wannan hadisin ya ƙaryata. Na farko a Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis, hadisi na 5519. Bari mu sa su fassara, alaramma.
Gaskiya ne.
Idan kada sai mun fassara su ce ai fassara an yi fassara gatari, ai shi yasa muke maganin ku. Sai mu kawo malaman ku sai su fassara, sannan sai mu biyo da mangara.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Da suka wuce, wata matsala ta farko ƙasar nan aka samu wasu manyan malamai, limamai kuma shugabannin ƙungiya suka yanka doki suka ci. Duk ƙasar nan sai ta ɗau surutu, hayya hayya, da malami da wanda ba malami ba, kowa sai ya hau surutu. To a nan ne za ka ga fa'idar wannan magana da aka shawo shekaru aru aru ana gaya maka cewa wajibi a bi Alkur'ani da hadisi. Sai aka zo aka karanta maka gashi a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba sahabbai izini su ci naman doki, amma ya ce kar su ci naman alfadari, kar su ci naman jaki. Asma'u ta ce muna zaune a Madina mun yanka godiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun ci. A wata riwaya ta Musnadul Imami Ahmad ta ce mu da mutan gidan Annabi ne ma muka ci. To a lokacin za a gwada imanin ka. Yanzu ka ji sunnar da ake ce maka, ka ji irinta. Don ka buɗe baki ka ce doki, kai hanya doki, arna na cin jaki, mu kuma na cin doki, to ka shiga uku, ka shiga uku. Ma'ana da kake cewa ka yarda da sunna ɗin a shekariya kake, tun da gashi an fara gaya maka yau. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau?
A ba mu gane ba, ba mu gane ba, billahi lazi ba mu gane ba, ko kana ko alama gane ba mu gane ba, sam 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 ba mu gane wallahi. To tambaya shine yanzu, kuma wannan hadisi tun da an ce manzo Allah ne ya ba da izini, kuma wannan abun ya gagare su, har yanzu garin musulmi babu kwatar doki.
Na'am. Babu.
Billahi lazi, amma ga ta shanu, ga ta tumaki, ga ta awaki, ga ta raƙuma da yake Allah ya faɗa, amma kwata dai yanzu na ai garin Dutsen ma ne ko? Ai mun san inda ake yanka shanu, har raƙuma ana yanka wurin.
Ƙwarai.
To tambaye shine ina na doki?
Ya ki kama zuciya ba.
Ya ki kama zuciya abin, saboda ba magana Allah ba ne, ƙarya aka yi ma Annabi.
Ƙwarai ko.
Ka je yanzu ka tsina ga shi nan inda ake sai da abbatuwa, inda ake yanka raƙuma. Je ka bincika ina na doki.
Babu.
Babu. Je ka Kano, ga wuraren da ake yanka raguna, tumaki, raƙuma.
Ƙwarai ko.
Yanzu raƙumi ba ya fi doki tsayi ba?
Ƙwarai ko.
To amma akwai wani yanka shi Kano.
Ƙwarai ko.
To ina na doki?
Babu.
An ƙi yadda ai an yi ƙarye, an liƙa ma Annabi, amma mutane zuciyarsu ta kai kanka mai yankan wanda ka yarda da wannan hadisin, gidanka na tabbata a tarihin rayuwarka baka cewa an yi miyan naman doki so 10 gidanka.
Ƙwarai ko.
Ka yarda da hadisin, ga ka kama zage ni ka ce ni maƙiyin hadisi ne, amma kuma gidanka ban ga ana miyar doki ba.
Ya ƙi ƙarfafa sunna.
Ga sunna kuma an ce izini ne wai ba da.
Ƙwarai ko.
Eh? Nan za ka gane shiri ne, saboda ka bari mu karanta abun. Na farko a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu thalith, hadisi na 5519, an Asma, wato daga Asma ya Abubakar As-Siddiq kenan, qalat, ta ce naharana farasan ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato mun yanka doki zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akalnahu, sai muka ci shi wannan dokin. Hadisin da ke ƙarƙashin wannan zai zama 5520 kenan. Shi kuma ya ce an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhum qala nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybara an luhumil humuril ahliya kenan, wa rakhasa fi luhumil khayli, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman jakkan gida, amma ya ba da izini, ya yi rahusa akan naman doki. To sai mu bi Qur'ani mu ji shin Qur'ani ya ba da wannan dama, ya ce wal khaila.
والكيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Ya isa alaramma. Allah ce wal khaila, Allah ya halicci doki, zaka kaddara fi'ili da fa'ili, wa khalaqa Allahu al khaila.
Gaskiya ne.
Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, dammi sai Allah ya kawo lamu ta'alil, ya ce litarkabuha, dan ku hausu, wa zinatan da ƙawa.
Dalilin halitta su kenan.
Gaskiya ne.
Ga lamu ta'alil, yana so ka gane wannan abun. Qur'ani fa yana magana da mai hankali. Ba mamaki wani ya ce maka, to ina ne aka ce kar a ci shi a Qur'ani? Saurara da Allah ya ma yadda zaka gane dalla dalla.
Gaskiya ne.
Yanzu nan sai ka je wurin likita, baka da lafiya ko kafa kana ciwo haka ta kumbura. Sai likitan nan ya ɗauko ma magunguna iri biyu, sai ya ware maka ya ce wannan maganin shi na sha ne, ka gan shi, so biyu a rana. Ya ce wannan shi kuma na shafawa ne, shi kuma so ɗaya a rana. Shi kenan sai baka maganin na ya sa a leda. Don Allah, na shafa wannan ya ce kaka sha?
A'a.
To in dai kana cikin masu hankali duniya, za ka sha wannan na shafawan, saboda bai ce ma kaka sha ba, amma ce ma ya ga na sha, ga na shafawa.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu su ma dabbobi da Allah ya halicce su, sai ya ware wasu ya ce na ci ne, uhillat lakum bahimatul an'ami illa
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Ya isa, kaji, uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku waɗannan dabbobi guda takwas na ni'ima.
Ƙwarai kuwa.
Raƙumi da matarsa, rago da matarsa, ɗan akuya da matarsa, sai mi tinkiya da rago.
Ƙwarai kuwa.
Kenan sai Allah ya gaya muku wa minal an'ami hamulatan.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
كلوا.
كلوا مما رزقكم الله.
Ya isa, sai Allah ya ce su waɗannan dabbobin guda takwas, sai Allah ya ce kulu mimma razaqakumullah. Su kuma wancan sai Allah ya ce wal khaila, doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki.
Ƙwarai kuwa.
Me dalilin halitta? Sai aka ce litarkabuha, dan ku hausu, wazina da kawa. Kaji lamu tali, Allah ce dan ku hau, ku yi kawa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wannan kuma aka ce dan ku ci. To ya aka kuma ka ɗauko na shafawa a cikin maganin da likita ya rubuta maka?
Ƙwarai kuwa. Son kai ne kawai.
Saboda in dai kana cikin masu hankali, likita ya rubuta maka magani ya ce wannan na sha ne, wannan shi kuma na shafawa, wannan dan ka sha aka baka, wannan dan ka shafa. Shin kana da iko kawai ka ɗauko wannan na shafawa ka sha?
Bai yiwa.
Hmm?
Saboda bai ambaci ka sha ba.
Saboda bai kawai ka ce wai hujja ka ai bai ce ka in sha ba.